Musulmin ƙwarai baya sata da bindiga. Musulmin ƙwarai baya kama wani azabta shi. Musulmin ƙwarai baya kama wani karɓi kuɗin dukiyarsa da ƙarfi da yaji. Dukkan wannan haramun ne a cikin musulunci. Idan da baka sani ba, yanzu ka sani cewa haramun ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu gabaki ɗaya. Allah Ubangiji ya mu zaman lafiya gabaki ɗaya. Ya Ubangiji Allah, kai ne Allah, babu wani Allah bayan kai, babu wani wanda za a roƙa wanda ya wuce kai. Ba mai kashewa sai kai, ba mai rayawa sai kai, ba mai bada aran lokaci sai kai. Ya Ubangiji Allah, mun mika irin su Bello Turji da duk masu goya musu baya a cikin 'yan siyasa, a cikin sojoji, a cikin 'yan sanda, a cikin DSS, a cikin ƙasashen duniya, duk wanda suke ɗaukar nauyin su ko suke ba su shawara ko suke goya musu baya, Ubangiji ya Allah, idan ba su ne ka shirye su, idan ba wasu ba ne, Ubangiji Allah ka la'ance su, Ubangiji Allah ka musu kisan wulakanci. Ya Ubangiji Allah, ka wulaƙanta su, su kuma ka Najeriya na ci gaba, a zauna lafiya, komai yayi arha, komai ya zama ana ci cikin kwanciyar hankali. Ya Ubangiji ya Allah, kai ne wanda kai sama babu abin da ya tare shi, ba kuma ka gan shi a gurin wani ba, saman ko ba ɗaya ba, ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu, ta biyar, har ta bakwai. Ya Ubangiji ya Allah, duka tsakanin su babu filan da ya riƙe shi, kai ka kera shi, wannan bai maka wahala ba. Ubangiji Allah, kai ka kera ƙasa da abin da ke cikinta, kai ka kera maka halicce mu. Ya Ubangiji Allah, wannan bai maka wahala ba. Ubangiji Allah, kashe su Bello Turji da dukkan masu goyon bayan su a cikin siyasa da cikin tsayin siyasa da cikin duk masu kuɗi da sauran makamantan duk masu ba su goyon baya da taimakon su, Ubangiji ba wahala ne a gare ka ba. Ya Ubangiji Allah, ka tsine musu albarka. Ya Ubangiji, duk wanda yake neman mana bala'i a Najeriya, Ubangiji Allah ka tsine masa albarka. Allah ka wulaƙanta shi, Allah ka kaskantar da shi, Allah ka sa yayi mutuwan kwando, yayi mutuwan kare. Ubangiji Allah ka gafarta mana kurakuran mu, ka ba mu zaman lafiya, kare mu. Ya Ubangiji Allah, duk yadda sojan Najeriya yake, Ubangiji Allah ka bashi ƙarfin gwiwa, ka bashi nasara, ka cire mai tsoro, ka bashi nasara kamar yadda muka rubuta a logon namu, nasrun min Allah wa fathun qarib. Ya Ubangiji Allah, nasara na gurin ka ne, muna neman nasara akan dukkan wani azzalimi, ɗauka daga bandit da barayin shanu, da barayin mutane, da Boko Haram, da duk masu ba neman Najeriya lalace. Ubangiji ya Allah, kai ne idza qada amran fa inna ma yaqul lahu kun fayakun. Ya Ubangiji ya Allah, ka so ƙasar mu ta gyaru, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, ba mu da hikima. Ya Ubangiji Allah, mun danganta komai zuwa gare ka. Ya Ubangiji Allah, dukkan mu da muke zaune, kowa da bukatunsa, Allah Ubangiji ka biya mana bukatunmu. Mu nemi gafara a gurin Allah subhanahu wa.